Sunana ex Corporal Sa'idu Lawal.
Wani aiki kake yi?
Da ni soja ne, na shiga soja shekara ta 2023.
A'a.
2003. Shekara ta 2003 na yi aiki a bataliya ta 73 da ke Janguza. Na yi ritaya shekara ta 2020. Na yi disengage 2021.
To, bayan ka aje aiki, wani aiki kake yi?
So Bayan na aje aiki, a kasuwanci na sayan motoci ina sayarwa. So ina cikin wannan kasuwancin kuma sai na sayi babban mota Canter, wadda yake ni na fara tuƙa kayana da kaina, ina tafiya Lagos ina dawowa. To daga baya sai ni ban ma direban da yake muke aiki da shi, sai na ci gaba da kasuwanci na mota, ina saye ina sayarwa.
Me kai jami'an 'yan sanda sun ka kama ka?
Na ɗauko makamai daga Nasarawa ta Loko, zan zo Zamfara a kan hanyar Abuja Kaduna Expressway, suka tare ni kuma na tsaya, suka binciki mota na suka samu waɗannan makaman a ciki.
Daga gurin wa ka karɓo waɗannan kayayyakin a Loko?
Eh, actually sunan shi ne ban sani ba, nan number shi kawai aka bani dama da zan tafi. To na dai rubuta ma number Nasarawa Loko. So wanda in ina tafiya ko ya kira ni zan gane shi ne ya kira ni.
To kamin ka tafi Nasarawa wajen karɓo waɗannan kayayyakin, nawa ne ka tafi da su, nawa ne aka baka ka je ka kai masu kamin sun baka waɗannan kayan?
Sun bani kuɗi in kai ma shi wanda zan karɓo kayan hannun shi 3,150,000.
Sai suka baka waɗannan kayayyakin?
Eh.
To waɗannan kayayyakin da aka baka, wa za ka kawo masu, sannan a ina za ka kawo su?
Zan kawo su wurin wani ɗan Tsafe, a nan Tsafe zan kawo shi. Zan kawo kayan shi Hamza ya ce ma in na zo nan Tsafe zai turo min number shi, sai in kira shi, zai kwatanta min wurin da yake. Dama na farko shi ne kai ma ya ce zo zai sake kira na sai ya kwatanta min ko nan zan kai mashi ko kuma wani wuri daban. Sai in je in kai mashi kayan nan.
Shi Hamza Dogo da ɗan Tsafe da Bello duk aikin me suke?
Duk suna wannan aikin na banditry.
Suna wannan aiki na banditry.
Ƙwarai.
To nawa ne ake biyan ka in kai akan wannan aikin da kake?
In na je na dawo ana biya na 200,000. Amma shi wannan ban riga na dawo ba aka kama ni. To shi dama tafiya an ban 100,000. Na yi amfani da ita 50,000 in sha mai zuwa da dawowa. In na dawo za a cika min 100,000. So dama 200 dai suke ba zuwa da in na je na dawo 200,000 gaba ɗaya.
To kenan dai kai kana cikin waɗanda ake amfani da su wajen kawo rashin zaman lafiya a jihar Zamfara ko?
Eh, yanzu tun da na riga na shiga hannu ina ciki. Na riga na zo hannu ina ciki. Ba yanda zan yi.
To sannan kuma kai ɗan jihar Zamfara ne?
Ƙwarai, ni ɗan jihar Zamfara ne kuma na yi baƙin ciki da wannan abun da na yi.
To, don haka me kiran ka ga sauran 'yan uwanka masu irin wannan harka ta ta'addanci?
Abin da nake kira gare su, duk wanda ya san yana irin wannan harkar, to ya ji tsoron Allah, ya ji tsoron Allah kama shi bari. Saboda rayukan jama'a, duk abin da ka kawo aka salwantar da rayukan mutum ɗaya da shi, kana da haƙƙin wannan jinin mutum a kanka. So don haka duk wanda ya san yana cikin wannan harkar, don Allah don Annabi ya bari, ya dawo ya zauna lafiya, a samu zaman lafiya, jihar mu ta ci gaba. Ni kuma da na zo ni shiga wannan lamari aka kama ni, to na yi baƙin ciki kuma na cuci kaina, na cuci al'ummar jihar Zamfara. Kuma ina roƙon Allah, ina roƙon al'ummar jihar Zamfara cewa wannan abu da na yi, na yi ba daidai ba, na saɓa wa Allah, na saɓa wa al'umma. Ina roƙon al'umma su yafe mani, al'ummar jihar Zamfara.
To, To wa ya saka cikin wannan lamari na ta'addanci?
bayan haka kuma. Wanda ya sa ni yayana ne.
Me sunan shi?
Sunan shi Alhaji Bello.
To kenan shi ma Alhaji Bello wannan ita ce sana'a shi ko?
Gaskiya ita ce sana'a shi, tunda dai ni ya sa ni a ciki, in ba sana'a shi ce ba zai sa ni a ciki ba, da haka sana'a shi ce.
To shi ma wannan Dogo Hamza shi Shi mai aikinsa shi kuma?
Shi ma sana'a shi kenan, tun da abokin Alhaji Bello ne sosai da sosai. Shi Alhaji Bello shi yake kawo mashi shanu ko ya aikar shi nan Gusau ko da sauransu, ya duk inda yake so ya je ya aike shi.
Shi kuma ɗan Tsafe fa?
Shi kuma ɗan Tsafe yaron Dogo Hamza ne. Shi kuma ne yake Tsafe, in ya karɓi waɗannan kayayyaki daga nan suka sayar da suke shiga da su ta daji su kai mashi.
Allah sa.
Wanga shi aka karo nawa da yawan ga aikin?
To, wannan yanzu shine karo na nawa da kai wannan aiki?
Wannan tafiyan da ni aka kama ni ita ce ta biyu. Na je na farko July, na zo na je wannan August, na bar nan August 26, ranar Friday na tafi, ranar Asabar aka kama ni.
To shi.